Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, ga takaitattun labaran rana wanda ni Aisha Abubakar Muhammad na fassara kuma zan karanto. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan, Sanata Ahmad Lawan, ya tabbatarwa da al'ummar ƙasar nan cewa abin da majalisarsa ta sa a gaba shine ci gaban ƙasar nan. Shugaban ya sanar da hakan ne a lokacin da al'ummar yankin Sanata Muhammad Sani Musa suka shirya masa liyafar buɗe irin ƙudure-ƙuduren da ya shirya yi wa yankin nasa a jihar Niger. Al'ummar ƙasar nan sun tabbata da cewa ɓangaren albarkatun mai zai samu ci gaba zuwa wani mataki a ƙarƙashin shugabancin nasa. Waɗannan na daga cikin kalaman ƙarfafa gwiwa da al'ummar yankin masarautar Misau daga jihar Bauchi suka gaya wa shugaba Mele Kolo Kyari yayin da suka kai masa ziyara ta yashi murnar samun wannan mukami nasa a ƙarƙashin jagorancin Ciroman Misau Ahmadun Ahmadu. A jawabin nasu, wani manaja a kamfanin man na ƙasa ya alkawarin cewa za su ba wa shugaban nasu duk wani goyon baya don ya kai ga cimma burinsa. A nasa jawabin, Mele Kolo Kyari ya ce yana alfahari da wannan ziyara da 'yan yankin nasa suka kawo mushi, musamman ganin irin mutanen da suka jagoranci tawagar. Da alkawarin ba zai ba su kunya ba, ya kara da godewa shugaban kasa Muhammadu Buhari kan wannan dama da ya bashi, ya kuma buƙaci addu'ar al'ummar masarautar ta Misau. A nan kuma al'ummar Igbo mazauna jihar Kano sun bi sahun 'yan uwansu wajen nuna damuwarsu na cewa makiyaya su bar yankunan nasu su dawo ɓangaren arewacin ƙasar nan. Sarkin na Ibo da ke Kano da sauran shugabannin ƙungiyar har ma da na ƙasar waje suka bayyana haka a lokacin taron cin abinci da suka yi na murnar shekararsa 10 a kan shugabancin al'ummar tasu a jihar Kano. A nan kuma an bayyana cewa samun ci gaba ga ƙabilu daban-daban da ke zaune guri ɗaya ba zai ɗore ba har sai an samu fahimtar juna, zaman lafiya, mutunta al'adun juna da addinai. Wannan na daga cikin abin da shugaban cocin Angalikan na Jos, Most Reverend Benjamin Kwashi, ya sanar a jawabinsa. A jihar Rivers kuwa, taron masu ruwa da tsaki aka yi akan tabbatar da tsaro a jihar, inda gwamnan jihar Nyesom Wike ya ce jami'an tsaron da ke jihar na ƙoƙari wajen magance matsalar, musamman matsalar matsafa da ta addabi al'ummar yankin na Choba da ke karamar hukumar Obio Akpor a can jihar Rivers ɗin. Ya bayyana haka ne a wurin taron wanda ya samu halartar shugabannin al'umma, dattijai, matasa da kuma ƙungiyoyinsu daban-daban don shawo kan matsalar. Majalisar ƙasar nan ta yi alkawarin aiki kafaɗa da kafaɗa da ɓangaren zartarwa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan, musamman yawan kashe-kashe a manyan hanyoyin ƙasar. Sanata Ajayi ne ya tabbatar da hakan a lokacin da ya jagoranci 'yan tawagar sanatocin domin jajanta wa shugaban na ƙungiyar ta Yarbawa ta Afenifere bisa kisan da aka yi wa 'yarsa a hanyarta ta titin Ore Ijebu a ranar Juma'a 12 ga watan Yulin da muke ciki. Kiyasan da aka yi ya nuni da cewa ƙasar nan na ci gaba da yawaita noman rogo ganin amfanin da ake samu a ɓangaren, inda ta kasance daga cikin manyan ƙasashe a duniya da ke noma rogo. Wannan na daga cikin rahoton da wakilin Musa Baba Aliyu ya duba a kai kan mahimmancin noman rogo, nasarori da kuma ƙalubalen da manoman rogo ke fuskanta a ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka takaitaccen labaran kenan, sai an jima ƙarfe 7:30 za ku gamu da wasu cikakkun labaran. A madadin waɗanda suka taimaka labarai da rahotannin ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance da tashar NTA Hausa a koda yaushe.